Nema na yi komai, yanzu kawai biya ya rage. Saboda haka so nake nan da sati zuwa kwana 10 a yi duk abin da za a yi a gama. Kan ma wani kuma shigo da wata magana shedan ya shiga tsakani, ko ba haka ba, gara a ce an yi an gama kawai.
Yanzu alhamdulillahi, ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Tunda dai har ka je ka tabbatar da gaskiyar lamarin, abin da nake da buri kenan, nake da fata, alhamdulillahi. Yanzu sai dai a yi ta fatan Ubangiji Allah ya kai mu lokacin mai ta faman yadda za a yi ai bikin nan lafiya a tashi lafiya. Sannan ɗan gayyato ƙawaye na irin su Aisha ɗan Kano, irin su Mata Karaba, a zo a yi ɗan ƙwarya-ƙwaryan biki. Dama abin da nake nema kenan, su zo su taya ni murna. Don haka ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Kai ma ba abin da zan ce maka sai godiya. Don haka na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To tun da kin ce kin wa Allah godiya, ai kin gama komai. Kawai dai duk shirye-shiryen da ya kamata a yi sai a samu a yi kawai, a sanar a samu dai nan da kwana 10 ko satin a samu kawai a zo a yi komai.
Ciki da gaskiya aka ce wuƙa ba ta huda shi.
Ni ma yanzu zan je wajen masu buga aibi a yagi, sai a ɗan buga mana aibi ko 500 ne wanda ɗan mimmiƙa mutane.
To shi kenan.
Wani mai ba a yagi.
Ina jin ka.
Ah. Alhaji Lado, ni dai makwabcinka ne, akwai hakkin maƙwabtaka.
Eh, gaskiya.
Majalisa nawa na watsa a nan ana yi da kai? Irin duk abubuwan da kake a garin nan baya dacewa. An gagara samun wanda zai zo gaya ma gaba da gaba. In an kama ka shaki ba dawa kake ba, in an baka shawara ba ka ɗauka.
To a shawarar banza ce tunda munafurci ne.
Ban gane munafiki.
Ka shiga cikin munafukai kai ma.
Ban gane munafiki ba.
Munafiki mana.
Hakkin maƙwabtaka ne, ni yanzu na wuce makwabci, ɗan uwa maka zama, ba ma kanka ba, ya abin ya bar kanka, har ɗanka ya zama annoba a garin nan. Ya buwayi kowa. Kajin mutane ba su yi su wuce ba, yaran mutane ba ya ci abincin yayan mutane ya hana su. A kawo ma ka ja mar kunne kamar nasiha ba ka ji, ba za ka yi mar ba.
Sa ido ne. Ai munafurci ne.
Ya sa ido.
Yaron kenan da Allah ibani, yaron kenan da Allah ibani, an ɗebi ido an sa masa, mayu sun buga sun buga cinye shi yaƙi cinyuwa.
Tarbiyya da kai ta
Ɗan iska sun buga sun buga su dake shi yaƙi da kuwa. A bari a wuce ga haushi kuma a tare a buge ba dama kenan.
Kai da ka ba ɗanka tarbiyya, amma tun da baka yi wa ɗanka shawara ba, baka ba ɗanka shawara ba, baka yi mar nasiha ba, baka yi masa huɗu ba ta arziki ba, sai dai mutum ya kada don Allah ya shirya ku gaba ɗaya.
In mutum cikin duniya ya haifa ni dai kwa ɗaya na wane ba kuma uban da ya isa ya sa ni in ce wai sai na tankwara shi.
Ina gaya maka sai kai wani taɓa ni.
Kar ka kara min kyaure.
Kai yau she ne wai?
Tafa Juma'a.
Juma'a malamin mu nan na tsangayen mu na haye can ya ce Alhamis ko Juma'a ba rana faɗa ba ne, da Talata ne yau ko Laraba da haka da shayi ruwa ne.
Ba malami ba ne malamin naku. Na malamin nan din tan tan ne wallahi.
Ka samu tarbiyya ba ɗanka bai samu ba, inda ka samu ai ba za ka ɗauki malami ba.
Shi nace maka. Nace malamin can ne can.
Wanda ya karanta da kai za ka ɗauki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nace salamu alaikum. Fito, fito munafiki. Banda munafiki ne. Fito waje. Allah san ta kuma kan fito waje waje da kai. Shine ko? Ai dai wannan ne. Ka shaida ta? Ai nace ka shaida ta?
Eh,
To kanwata ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
barka.
Ka mamaye ta, ka wari wani lokaci ka danna mata kabiri ga ta nan.
Wato ke kin san
Yayana ne kuma dole ya bi min hakkina.
Wannan baiwar Allah kanwata ce.
Allah sarki.
Ka wari wani lokaci. Ye, haka ne kwa? A matsayinka na musulmi har ka same ta ka tura mata kabiri ga ta nan. To kai mata kabiri ga ta. Ko baka san me kabiri ba?
Na
To saboda haka sai na bi diddigi na ji dalilin da isa ka shirge wannan.
a'a.
Kuma wallahi sai ne maganin ka.
Na haida, na haida.
Allah zan ci mutuncin ka wallahi.
Dan Allah, dan annabi, dan Allah tsaya.
Ye, wa, a'a tsaye da kai.
Tsaya ka ina zuwa. Bari in yi gode.
Karya kake ba za ka yi ba.
Gayaɗi zan yi.
Ye?
Gayaɗi.
To sai ka yi. Ai ga ka ga kwar gidan nan. Allah ne ya taimake ka, gidan nan na zamani ne, na tarar da kyamaran ƙarfi. Wallahi da na tarar da zana ko danga daga nan abin da i murgin na Allah da tunin wannan ta ɗau kauri.
Da yanzu mun jira.
Na danna mata wuta wallahi.
Da dai mu jira da da da.
Allah kuwa sai da ka ji raɓaɓaɓaɓ Allah kuwa a rasa ta ina za duka ku a shigo unguwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi wa inna ilaihi kiyaye.
To saboda haka sai na ci mutuncinka.
To yanzu dai abin da
Sai na gigita ka, sai na firgita rayuwarka wallahi.
Allah tsaya ka ji.
Eh.
Yanzu duk abin da sauƙi ne ma.
To
A tsaya, a tsaya a duba.
a gurinka?
A tsaya
To
Tsaya mu duba mu ga menene abin da ya cancanta wanda za a yi.
Yau. To.
Ita shi cinikayya da uwa da uba ma ana yi, da ɗa da uba ma ana cinikayya, ko ba gaskiya ba?
Haka ne. Eh, haka ne, haka ne, haka ne.
Yawwa. Saboda kai yawwa, ana menene abin da ya dace a yi?
An zo gurin da nake so. Eh, an zo gurin da nake so. To.
Akwai inda ake sanin motoci, manya-manyan motoci.
To.
An jera ka tara gurin?
Nan kusa da sabon gidan mai ke.
Akwai
Ko kan kwana.
a ina dogon ginin nan.
Eh, na gane, na gane.
Dogon ginin na sakatariya daga hannun hagu.
Na gane.
Yau to akwai inda ake sayar da motoci, manya-manyan motoci.
To. To.
To akwai a gurin akwai wanda suke sayar da motoci. Kana son ma a gurin ni zan yi zuwa kana ka da wanda za ku yi
Ashe ma ba ni da hankali. Ba, ai daga nan, ka san Allah daga nan sai ta dimo shi. Wallahi sai police station za mu. Ai na ce maka mu je gurin sayan mota.
Yawa.
Mu je gurin sayan mota. Daga nan sai police station. Allah sai police station. An kuci banza ba ku cin wofi. Gurgun jaki.
Hey.
Kun san mu ba ma sallama muka ga yan iska, kawai sai dai mu shigo.
Ga.
Aiwa, eh?
Waye wannan?
Kai, dan jatumar ka kai. Kai.
Kai.
Eh?
Iskancin na kuma ta kan ya biyo.
Ba abin da za ku da shashancin kai.
Ku ci min uwarsa kawai.
Kai. Kai. Kai.
Ku ci min uwarsa.
Kai. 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 Kai.
Ku buge min shi ya ce.
Kai. Kai. Kai.
Uwarka. Buge min shi. Uwarka an ga ana mana rashi.
La ilaha illallah.
Gaba da shi haka, gaba da shi haka.
Muhammadu Rasulullah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu. A
Kai. Kai. Wannan lamari bai mun daɗi ba. Ya ji mamin abin da ya faru kuma.
kashi dai muna ciki.
Kai, Allah ya kiyaye.
Tun shekaran jiya rabon da in ci abinci ya kwanta min abinci Allah har na mata.
Abin ne ni bai mun daɗi ba. Ina cikin gida yaro ya shigo da gudu. Ina malam wala ka ce me ake ce lafiya ce a lafiya kalau. Kaji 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 yaron nan abin da ya faru da shi. Na ce ai da ba na mutum guda ba ne.
Wallahi tallahi.
Ya kamata ni ma in fito in zo in jajanta wannan abin.
Gaskiya ne.
A ina Alhaji Mati, abin da muke gudu irin wannan ranar muke gudu, gashi kuma ta zo.
Gaskiya ne wallahi tallahi.
Shi sa ake cewa ɗanka ba gata ba ne yayi abu ba kamar faɗa ba.
Wallahi.
Ba kuma tarbiyya ba ne, ɗa ba na mutum guda ba ne.
Wallahi Allah.
Ko ba haka ba ne? Kaga ɗan wani na wani abun a'a shaye shaye ke a'a iskanci, to Allah ya shirye su.
Addu'a shi tace ma gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, addu'a ita ce, amma mugun baki ko aibata wancan karuwa ce ɗan iska ne ba daidai ba ne.
Wallahi. Gaskiya ne wallahi.
Ko ba haka ba ne?
Wallahi haka ne.
Sai mu yi ta addu'a Allah ya shirya mana zuri'ar mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne wallahi.
Baya ake gudu, ba a san me baya za ta yi ba.
Gaskiya ne. To yanzu dai gashi ni abin da ya bata min rai ma. Ka ganin da kai abin nan da na je gurin wai zan yi faɗa, wannan faɗan da na saba da shugaban yan iskan ya taso da ya kawo min wani duka da wani ko baran da ne ko kara ce. Allah ya taimaka wo na ɗauki kafata da an yi biyu.
Subhanallah.
Wallahi da an yi biyu.
A'a, Allah ya kiyaye gaba.
Ya amin amin.
Yawa, Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Wannan ga wannan ya ishe ka izina.
Gaskiya ne wallahi.
Masu halayya irin wannan naka ko masu ƙoƙarin su kwatanta, Allah ya gane da su, wannan ya su darasi.
Wannan a gaskiya ne wallahi.
Yawa, yi wa ɗanka gata akan abin da ba daidai ba, ka ɗora shi a turba wacce ba ta alkhairi ba, ba gata ba ne.
Wannan hatsari ne, hatsari ne.
Yawa, yanzu da ni da kai mun zama ɗaya.
Gaskiya ne.
Ko da baya ba ta kaɗan ta Allah za ta iya kasancewa ni za ka iya riƙe ‘ya'yana.
Allah saka, Allah saka da wallahi haka ne.
Ni ma ta Allah in ta kasance zan iya ɗaukar ‘ya'yanka in ba su tarbiyya na gari saboda mun zama ‘yan uwa.
Wallahi tallahi.
Ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne wallahi, wallahi haka ne.
Yanzu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Eh.
Tattara za mu je mu duba yaron nan a wani hali yake ciki.
A ni in naje gurin DPO ya ce ana gani na a kama ni. Saboda ka sai dai mun je kar ka ce ni ne uban.
Ka gane?
Eh.
Ba haka ba ne. Idan mun je fashi a ɗana ne.
Allah ko?
Ni ne ma'aifin nasa, duk abin da ya kama in kuɗi ne zan kashe a gurin.
To alhamdulillah.
Ai ɗanka ɗana ne.
Gaskiya ne wallahi.
Ka ji ko?
Gaskiya ne.
In ma sun matsanta DPO ka tunanin ce ɗan yayana ne. Ni ƙanin ma'aifinsa ne.
Alhamdulillah. To masha Allah.
Yau wannan ba wani abu ne.
To madalla.
Yawwa.
To.
Allah shari'a yaro.
To madalla. Wato an samu akasi. Ni dai na san iyayena lafiya don rabu da su.
Ai mai gida ba haka ba ne.
Tuntuni nake baka shawara akan yaran nan. Tuntuni babu yanda za ka haifi ɗa ka ce ba ka san shi, ba zai yiwu ba. Duk ɗan da ka haifa kana san shi. Akan tarbiyyarsu, akan iliminsu, akan komai ina baka shawara akai. Amma ka ƙi. Yanzu wa gari ya waya. Wannan yarinyar gashi gata tana da juna biyu. Wancan an sheme shi, gashi can yana asibiti yana zaune yana kwance, ko zai yi rai ko ba zai yi rai ba, mai gida, ba mu san halin da yaron nan yake ciki ba. Kullum in na gaya maka kana ɗauka na mahaukaciya, ban da hankali, kana ɗauka na ban iya haihuwa ba, kamar ba ni na haife su ba, mai gida. Yanzu ka ga wa gari ya waya.
To sai dai kuma na tsallake iyaka, na faɗa wata iyakar da bai dace in faɗa ta ba. In Allah ya baka haihuwa, to ka sa ido duk yadda za ka yi kaga tarbiyyarsa ta tabbata.
Gaskiya.
Makaranta, tarbiyya daidai gwargwado, kai tai kai tai har Ubangiji Allah ya raya maka zuri'arka. To amma ni na sa kafa na shure kiri-kiri, ba na son laifin yaran nan Awwalu. Idan yi laifi, laifin ne, amma sai in sa kafa shure. Kuma abu na biyu, sana'ata sana'a ce mai kyau. Duk abin da aka ce a gina gida a bayar haya, baka san abin da za a aiwatar a gidan da na alheri ba.
Gaskiya.
Kana da lada, amma sai ni na mai da abin a cibilis. In an gina gida, ba zan yi amfani da, ba zan ba da gidan nan haya ba sai na gama holewa ta a gidan nan. Sannan abun baƙin ciki, a matsayinki na uwa wacce tarbiyya kashi 80 tana a hannunki, na sa ƙafa na shure nake daƙile wannan ƙoƙari naki. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ba komai mai gida, ya wuce. Yafe maka ma.
Allah Ubangiji ya yafe mu.
Amin, amin malam.
Wato a wannan nake ganin zan yi wannan yarinya a ɗauke ta a kai ta ƙauye.
Gaskiya.
Lahadin Makoli.
In ta haihu sai
In a ta yau sai a dawo da ita, a nemi malamai a sanyi meye abin yi. Shi kuma wancan yaro mu ci gaba da jiya har Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Shi kuma mu san wani irin abu za a bullo wa al'amarin, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, gaskiya.
Wato kin san Allah, sai yanzu nake hangowa abin da malamai suke faɗa: ka aikata duk abin da kake so a rayuwa, idan ba mai ma faɗa kake tunanin bari in aikata abin da nake so, bari in ci mutuncin wani, bari in kita alfarmar wani, to kai ka gama kaf, amma wallahi ko ka ƙi ko ka so, sai ka ɗebi sakamakon abin da ka yi.
Gaskiya ne.
Ga irin ta.
Gaskiya ne.
Malamai da suke cewa addu'a, in kai wa ɗan wani addu'a za ta dawo kanka, wato ba kawai sai addu'ar alheri ba.
Gaskiya ne.
Idan sharri kai wa wani ɗan wani, to in dai kana da shi kai ko baka da ɗa, kana da yayan uwa, wallahi in baka yi wasa ba sai ya faɗa kansa.
Gashi nan mun gani malam.
In kuma alheri ne kai wa 'ya'yan wani fatan alheri, na kama zai samu.
Haka ne.
Amma na sa kafa na shure haka kurin. Allah Ubangiji ya fi mu.
Amin.